Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya biya wa sababbin ɗalibai 1,740 da suka samu gurbin karatu a Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka ne a ranar Asabar a lokacin kammala yayin bikin maraba da zuwa na ɗalibai masu karatun digiri na ɗaya a makarantar. A shekara ta 2023 ne hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC ta amince da ɗaga darajar kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kumbotso a jihar Kano zuwa jami'ar ilimi. Ya ce gwamnatin jihar Kano ta himmatu sosai wajen tallafawa buƙatun ilimi na ɗalibai tare da la'akari da siyasa ba. Ya ce gwamnatin jihar Kano kuma ta ware kashi 30 cikin 100 na kasafin kuɗinta na shekara ta 2024 ga ilimi, wanda hakan ya sa aka samu ƙari daga shekarun baya. Kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Kano, Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata ne ya bayyana haka ga gwamnatin jihar. Ya ce kashi 50 na kuɗaɗen makaranta da makarantun sakandare da manyan makarantun jihar domin samun sauƙin ilimi ga yara masu rauni. Shugaban jami'ar Farfesa Yahaya Isa Bunkure ya yaba wa ƙoƙarin Gwamna Abba Kabir Yusuf akan harkar ilimi, ya kuma bayyana irin nasarorin da jami'ar ta samu da suka haɗa da shirye-shiryen bunƙasa ma'aikata, ayyukan bincike da inganta ɓangaren ababen more rayuwa. Bunkure ya ja kunnen ɗaliban da su himmatu tare da yin azama da mayar da hankali a yayin da suke gudanar da karatunsu a jami'ar. Bunkure ya kuma samu lambar yabo ta fellowship daga cibiyar nazari ta FNIP saboda gudunmawar da yake bayarwa a fannin da jajircewarsa wajen bunƙasa harkar ilimi.